Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Aisha ta sauya maganar, "Yaya Safiya, kin manta da Alƙasim tsokananne ne? Habibu ma ai ya gaya miki, kin gudu kin bar mu yaya Safiya. Kin ki ki zo, kuma su Gwaggo suna hana mu zuwa. Yaya Mustapha ma ya yi kuka saboda kin tafi kin bar mu." Khadija na hararta, amma ko ta kula, ta ci gaba abinta. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau, wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa, Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Ta sauran datse ta, "Kin fi kowa sanin surutun Aisha, idan kin bata za ta iya ta zuba ne babu gajiyawa. Ni yaya Safiya baki damu da ni ba ma, sai ta sa Aisha kike." Da sauri ta riko ta, "Haba my sister, ni da ke kin san babu mai shiga tsakaninmu. Ai ke tawa ce Khadija, na yi kewarki Khadija, duk kun mance da ni, me yasa? Kin bi kin cika yara da tambaya, mai kika tanadar musu ne?" Ta dube shi tana murmushi. "Kun ji abin da ya ce, me kuke so Khadija?" Yaran duk suka nuna ba sa buƙatar komai. "Lalle kam za mu yi faɗa da ku Khadija, ku zo gidan yayarku ku ce ba za ku ci komai ba. Ƙwaya kowa ya faɗa abin da yake so a kawo mashi." Sai suka fara kallon shi suna dariya. Alƙasim ne kawai ya ce, "Bal nake so." Sai kawai ya dariya. "An gaishe ka Alƙasim. Ana cin ƙwallo ne? Maza Safiya, kawo masa abin motsa baki, ki kuma sa a ɗora masa abinci yanzu yanzun nan. Yau kowa sai na ga lomarsa." Dariya dai suka ƙara yi, Alƙasim na faɗin, "Aisha kam ƙatuwar loma take yi." Yana ta jan su da hira, yaran suna ta bashi dariya cikin shirmen ƙuruciya, amma kuma akwai nutsuwa a tare da su. Ya miƙe, "Bari in je in rintsa. Akwai bacci a idona. Daren jiya kam wani sabon al'amari ne a gare ni." Ya faɗi yana satar kallonta. "Tabasar abinci fa, komai ya kammala." Ya shafo saman cikinsa. "Bayan kin riga kin zamar da ni rumbu, ciki na a take har yanzun nan. Wannan girkin naki da riƙe ciki yake Safiya. Har fura Gwaggo ta kawo na kasa mata shan kirki." Ta murmushi, "Laifinka. Haka ne ko?" Ya faɗi yana dariya har ya kai bakin ƙofa ya waigo. "Af, na manta, an bani saƙo in gaya miki. Nazifi ya ce a gaishe ki. Da tare za mu zo. To yana so ya shiga State Library, ɗakin karatu na jiha. Nazifi kam sai ya ga ƙarshen biro idan dai shine," cewar Safiya. "Na fi ofa, ka gan shi?" "A'a, ban gan shi ba. Na dai ji Gwaggo ta ce ya je karɓo saƙo a gurin wani ko Mustapha. Shi ma dai ina jin yayanku ne. Har na taho dai bai dawo ba. Yana can wurin aikinsa." Cikin sauri ta wani haɗiyar yawo ya ci gaba. Sai dai yanayin fuskarsa ya ɗan sauya, sai kuma Muhammad da ya ce a gaishe ki. Muhammad ta faɗi da sauri cikin tsananin mamaki. Bai sake cewa komai ba sai ya fice daga ɗakin yana faɗin, "Ki kimtsa, idan na tashi za mu fita da su Khadija. Aisha mai ƙatuwar loma, ina nan dawowa." Yaran suka sa dariya. Gaba ɗaya hankalinta ya karkata ga san sanin halin da Mustapha yake ciki. Cikin dabara ta shiga bincikar 'yan uwanta. "Yaya Mustapha ashe ya fara aiki?" Ta tambayi Khadija. "Ya fara, har ma ya yi watanni da farawa a can kwalejin koyon shari'a." Ta rasa me za ta ce mata. Ba haka ta so ba, tana so ta ji ƙarin bayani. Aiko Aisha ta karɓe. "Yaya Khadija baki gaya mata ba, yaya Mustapha da ƙyar ya karɓi aikin, wai shi a bar shi ya koma garin da ya fito. Sai da Baffa ya matsa. Ina ji yana cewa Gwaggo meye alfanun zamansa tun da ya rasa abin da bai taɓa zaton zai subuce masa ba." In juwa cewar Khadija. "Aisha, surutun ki yayi yawa. Yaya Safiya, ki ƙyale ta da Allah." Alkasim ne ya carab ya ce, "Da gaske ne yaya Safiya, ai yaya Mustapha ma ya ce idan zai koma zai tafi da ni. Ya zamansa a can tun da yaya Safiya ta tafi ta bar mu. Ni ma kuma zan bi shi. Yaya Mustapha kullum sai ya sai min alewa." Habibu ne ya dube su, Aisha da Alkasim, "Sai na gaya wa Gwaggo. Ai ta ce ba ta son surutun nan ko? Kyale su Habibu, tun daga shaidin Gwaggo bai shiga kunnuwansu ba. Dorinar yaya Muhammad tana nan tana jiran su." Aisha ta tsorata, haka ma Alkasim. Nana ta murmushi, "Babu komai, babu abin da Gwaggo ko yaya Muhammad za su yi muku. Ai ba wani abu kuka ce ba ko?" Ta dube ta, "Khadija, ki bar su mana mu hiran mutum da ke kin ki. Yaushe rabon da na ga 'yan uwana? Ki daina yi musu barazana don Allah. Yaya Mustapha wani na daban ne?" Aisha ta ci gaba da kara ɗinta. "Kin ga wannan rigan ma shi ya bamu. Har su Gwaggo sai da yayi wa tsaraba. Kaya da yawa fa yayo mana. Kowa da kowa na gidan nan an bashi." Ta ɗan ɓata fuska, "Ke kaɗai ce yaya Safiya ban ga tsarabar ki ba.
Da na magana sai ya ce naki yana nan a ajiye. Ranar Alƙasim ya matsa masa sai ya ce babu abin da ya Safiya za ta yi da wannan kayan. Wannan kayan sai su almajirai. Da dai da ne kam suke matsayi ɗaya, kuma ai gashi yaya Safiya na ga gidanki mai kyau, kayanki ma ba irin na gun baffa bane ba. Alƙasim ya ce ni dai babu ruwana, gwaggo ta ce idan ta ƙara jin maganar nan sai ta haɗa mu da yaya Muhammadu. Habibu ma ya yi ƙwafa, Aisha za ta sha dorinar yaya Muhammadu. Khadija ta tsaye da idanunta akan Aisha, ji take kamar ta baƙure ta don haushi. Surutun Aisha ya yi yawa, ita kuma ya Safiya ta ƙi ta gane. Ɗif Safiya ta ɗauke wuta, bata ma iya jiyo hargowar su Aisha ba. Zuciyarta sai ta farfasa take. Mai yaya Mustapha ya ɗauke ta ne? Wani irin duba yake mata? Zuciyarta ta rasa sukuni. Hakika sai yanzu ta hango tsinkayen Khadija yarinyar nan da har ta fita tsinkaye abin da ka iya ta da hankalinta. Ko da yake ba za ta kira ta da yarinya ba, shekaru 14 ya ci a ce ta kai munzalin hangen nesa. Daga ƙarshe dai ta dinga inna lillahi. Shikenan sai ta ji abin ya lafa mata, ta shiga harka da 'yan uwanta. Kai ta ma mance da duk wata damuwa da take ciki. Tare suka yi girki, suka ci abinci, suka kuma gyara wajen. Misalin ƙarfe 5 na yamma sun kimtsa, te kwalliya da purple ɗin shadda, ta ɗora after dress a kai gami da mayafinta. Ta yi kyau ainin, ta rasa me za ta ba su, sai kawai ta shiga har haɗa musu kayan kwalliya da sauran tarkace. Ta tattara kuɗaɗen da yake bata, duk abin da take buƙata akwai shi, ta sa wa Khadija a jaka ta kai wa gwaggonsu. Kuɗi ne masu kauri. Ya riske su a falo sun gama kimtsawa. Shi ma kwalliyarsa ta ƙayatar. Koriyar gizna ce a jikinsa. Ya yi kyau ƙwarai da gaske. Ko da yake bashi da wata makusa. Kyawu kam bakin gwargwado Allah ya bashi, ga iya tsara kwalliya tamkar mace. Kamar ita ɗin komai ya sa sai ya yi kyau. Ya dube ta suna jere da Khadija yana yabawa da tsarinta. Suna matuƙar yanayi da Khadija tamkar kwabo da kwabo. Gogewar fata kawai safinsa ta fita. Nan gaba kaɗan za a rasa tsakanin Khadija da Safiya. Ya furta hakan. Murmushi ta kamar ta yi yawa. Allah Safiya. Da baffa zai bani da na kama wa Suleiman ƙanina Khadija. Khadija kam sai ku ɗan uwanta talaka, Suleiman kam sai yar mai nera. Ta ayyana hakan a ranta. Khadija, kin amince in kama wa ƙanina Suleiman? Ta kau da kai cikin tsananin jin kunya. Ab, komai dai ɗaya ne, Safi kunya, Khadija kunya. Shi yasa nake son mutane na Aisha da Alƙasim, ga kuma Habibu shi ma na ga wayayye ne. Su ne na sawa a gaban tebur don ma dai Aisha tana katuwar loma. Yadda ya furucin gwanin ban dariya, dariyar suke har da Safiya. Safiya ta kasance yau cikin nishaɗi. Abdulnasir ya samu wata kima a idanta, ya daraja 'yan uwanta. Ya ja su a jiki babu kyamata. Bata da kamar su, dole ne ta kimanta mutumin da ya kyautata musu, ya saka su cikin nishaɗi. Har sun kai bakin ƙofa ya dube ta, kin tura su ko sun gaida sa'antinki? Tsayawa ta tana kallon shi. Baki ji ba ne? Ya ce mata, sai kawai ta yi raurau kamar za ta yi kuka. Ya fahimce ta sai kawai ya kau da kai yana murmushi. Safin sagwanar tsoro ce, ta gama firgita da abokanan zamanta. Ya kisima hakan. Ya ja hannun Aisha, mu je ku gaida yayyen yaya Safiya. Ya dube ta, ki je mota ki jira mu. Ta daɗe cikin motar tana zaman zillumi. Mai zai wakana? Tana son yan uwanta, ba ta so su tafi da ɓacin rai. Ba za ta kuma iya kau da kai a ci zarafinsu ba. Zuwa can suka fito, bai ce mata komai ba, sai dai fuskarsa ta sauya. Ta dubi yaran, babu wata damuwa a tare da su. Ta ji sanyi a ranta. Sun yi nisa kafin ya saki rai. Duk da hakan akwai alamun ɓacin rai a tare da shi. Yayi yawo da su sosai, daga ƙarshe suka dire a ƙaton supermarket. A nan fa aka yi ta. Yaran sun ƙi su ɗauki komai sai zolayar ta yake. Safiya, dukkin ɓata yaran nan da halin nan naki na kunya. Bari na wuce da ke wurin Hajiya ku gaisa kafin na je na kai su Aisha. Ta dube shi tana tuhumarsa. Ya dariya, kina kunyar Hajiya ne? Lalle kam Hajiya babu ruwanta, ki saki jikinki mana. Baka faɗi man ba fa. Ya ɗan harare ta da alama zancen ya yi mishi daɗi. Sai za ki kai mata wani abu za ki gaishe ta? Babban gida ne irin na masu iko da kuma sarauta, duk da cewa zamani ya shuɗe akwai sababbin gine-gine da suka doke shi. To amma yana nan da kyawunsa ko a wannan zamanin. Sashen mahaifiyarsa Hajiya Maimuna, wacce suka fi kira da Hajiya, suka nufa. Akwai barori da sauran ma'aikata da suke hidima a ɓangaren nata. Cike da girmamawa suka shiga gaishe shi har suka isa turakar mahaifiyarsa. Falon nata zagaye yake da ƙatuwar dadduma saƙar mutanen Farisa. Daga tsakiya wata shimfiɗar ce ta lallausar kilisar mutanen Turkiyya.
Falon ya ƙayatu ƙwarai da gaske, duk da cewa babu yawaitar ƙyale-ƙyale. "Hajiya, yau ga baƙuwa na kawo miki," ya faɗi a lokacin da ya zauna kusa da ita. Tana nannaɗe da baƙar lafaya, ta yi kwalliya abinta, kai ba ka ce ta haife shi ba. Ta ce, "Baƙuwa ce ka kamun?" Ta bi su da kallo, idanunta ya tsaya kyam kan Nana. Bata taɓa ganin ta ido da ido ba, don ta nuna bata buƙatar hakan. Jikinta ya bata, sai fuskarta ta sauya. Ta kau da idanunta lokacin da Nana da 'yan uwanta suke gaishe da ita. "Hajiya, yau dai ga Safiya ta damu ta ganki, amma wai tana jin kunya." Ta ɗan taɓe baki, ga nufa yadda take tsammani. Bai fahimce ta ba, ya ci gaba, "Hajiya, Safi tana da kirki, ga ladabi da hangen nesa, ga haƙuri, duk Allah ya bata." "Haka fa," Hajiyan ta faɗi. "Waɗannan ƙannanta ne sun zo gaishe mu, shine na ce mu biyo mu gaishe ki." Shiru tai, bata ce masa komai ba. Fuskar ta duk ta sauya. Ko ɗoki ne ko menene? Shi dai bai kula da hakan ba, sai koɗa safinsa yake, abin da ya daɗa rura wutar ƙiyayyarta a zuciya. Ya isa haka. Ina labarin Samina da 'yar uwarta? In ce ko babu wata matsala? Bata ko jira amsar sa ba ta ci gaba. "Wannan ba tsari na ba ne, ka fito ka bar yaran mutane saboda yawon neman suna." Shiru yayi, bai ce komai ba, ta ci gaba. "Yana da kyau ka kiyaye, ka kula da kanka. Ba duka mata ba ne ba suke da zuciyar imani." Bai dai ce komai din ba. Hirar duk ta gundure shi. Safiya kam jikinta duk ya gama yin sanyi. Akwai wata gagarumin matsalar kenan bayan na abokan zamanta. Ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba a ce uwar mijinka ba ta ra'ayinka. A lokacin ne Hafsat autarsu ta shigo ta gaida yayanta, tana kallonta bata ce komai ba, sai ma kallon banza da ta mata. Ta yi niyyar shigewa ɗaki, ya dakatar da ita cikin fusata ya ce, "Ke ba kya ganin mutane ne?" Ta juyo ba tare da damuwa ba, ta ɗan yi waige-waige, sannan ta tsaida idanu a kanta. Ta manna mata wani irin kallo. "Ban ganta ba yaya, ina kwana?" Ta faɗi ba da son ranta ba. Ya ja dogon tsaki, "Ba kwa girmama na gaba da ku." Ta manna mashi harara, "Akan bata gaida matarka ba za ka yi wa yarinya baki?" Miƙe waye, baya son jan maganar, kunyar yaran duk ta gama kama shi, bare Safiya. "Bare in kai yaran nan." Suka yi sallama da ita cikin girmamawa, duk da yake dai su yara ne amma sun fahimci wani abu, musamman Khadija, amma da yake sun samu tarbiyya babu wani abu da suka nuna. Har ya kai ƙofa ta tsai da shi, "Ita fa ba za ka da ita ta gaida iyayenta ba?" Ya dan shafa ƙeya yana mai kallonta. "Hajiya a nan za ta zauna, zan je in dawo." Ta kau da kai cikin taɓa baki, "Ah, lallai kan babu mamaki. Yo ina za a so zuwa?" Bai fahimci abin da take nufi ba, ya tafi abin shi. Nana kam ta yi dakacen ta bi shi. Me ya tsaida shi ne bai dawo ba sai wajajen ƙarfe 9. Allah ya sani zaman gidan duk ya gundure ta, babu wanda ya ɗauke ta da kima ballantana ya darata ta. Hatta Hajiya tashi ta bar falon, aka yi rashin sa'a hatta da Alhaji baya gari. Wayewar gari suna tare da Grace, tana taya ta ayyukan gyaran sashenta, don ita kam zagewa take tana aikinta. Babu dalilin da zai sa a zaunar da ita a ce wata mai aiki bayan Allah bai rage ta da komai ba a fannin lafiyar jiki. Hira suke da Grace, tana bata labarin yadda tsarin addinin su yake da irin tanadin da ya musu. Ita ma nan ta shiga wasafo mata tsarin addininta na Islama tare da tanade-tanaden da ya yi wa al'umma. Abin duk ya bata sha'awa, ta shiga mamaki irin ƙarerayin da ake wa addinin na Islama. Kiran abokanan zamanta ne ya katse masu hira, ta shiga al'ajabin me ya faru ne har suka aiko neman ta. Jikinta ya bata babu alkhairi domin babu zaman salama a tsakaninsu. Tana kau da kai ne ga duk irin abin da suke mata. Ta sani dai mahaƙurci ko da yaushe shine mawadaci. Wata rana zuciyarta ta shiga ɗarɗar, amma dai ta yi addu'ar neman tsari da kuma amsa kiran abokanan zamanta. A falon matsayi na uwar gida Samina ta same su. Samina na hakimce kan kujera, ta ci les mai kyau. Ita ko yar takifen zaune take can center table na zallar azurfa. Kafarta ɗaya kan ɗaya kamar ko da yaushe tana karkaɗa su. Hannunta riƙe da remote. Ita ɗin ma ta ci leshi mai kyau. Wannan yana wani wancan, domin duk yadda Suhaila ta kai ga son keta sutura ta alfarma mai tsada, Samina ta kere ta, domin ita gwanar fariya ce. Domin haka ake takarar wajen ɗana sutura. Ta ja ta tsaya domin ba nuna son ta zauna ba, kasancewar babu wanda ya amsa ko sallamarta. Ba ta son ƙasƙanci ko ƙanƙani. Fuskar ta a gintse ta ce, "An ce ana magana, ana nema na, haka ne?" Ta kwaɗa mata wani mugun kallo. Zai iya kasancewa hakan ne, sai dai babu tabbas. "Yarinya, ki shiga taitayinki ki kuma tauna magana kafin ki faɗe ta."
Suhaila ta faɗi cikin tsabar raini. Nana ta shiru bata ce komai ba. Samina ta ɗauka. Ina jin dukkaninmu nan babu sa'ar yinki, don haka ki ɗa'a a cikin lafazinki. Kada ki kuskura ki kawo mana raini. Shiru dai bata ce komai ba. Tana dai jin su ne. Suhaila ta ce, mun kira ki ne ba don ki gwada mama halin dabbanci ba irin na wanda talauci ya gama mamaya ba. Ta kankance ido, tun farkon zuwanki mun gargaɗe ki ba ma buƙatar mabarata balle a mayar mana da gida dandalin mabarata. Yana da kyau ki kiyaye wannan ya zamo na farko na ƙarshe da jajibo mamu tarkacen mabarata gida. Ta ɓata rai, ban fahimta ba. Ke Safiya kike ko wace ce? Cewar Samina. Ai tun farko mun gaya miki dukkaninmu babu tsaran ki balle ki ka mana wargi. Kin fahimta ba ki fahimta ba, abin da kawai zan ce ba ma buƙatar duk wani dangi naki a gidan nan. Don ba za a lalata mana gida da ƙazanta da dauɗa ba, har ma ya zamo sansani na mabarata waɗanda talauci ya mamaye su. Mamaya ta har abada. Suka gama cin zarafinta tas ba tare da ta tanka musu ba. Shikenan ta furta hakan. Zai iya zama shikenan ɗin idan kin kiyaye sharuɗan mu. Bata ƙara cewa komai ba ta juya zuwa sashenta. Zubewa kawai ta a tsakar gadonta tana mai da numfashi. Kawai sai ta ji hawaye suna zubo mata. Allah sarki, daɗinta dai dukkaninmu bayi ne na Allah, ko mai ka gani a tare da bawa ba dabarar sace ta bashi ba. Face mahalicci da ya yo mu dukkaninmu ya yi mu jinsi, ƙabila, sashe-sashe ba don ya fifita wani akan wani ba. Da wannan tunani ta share ƙwallon da ta zubo mata. Samu da rashi duk daga Allah yake. Ɗan adam ya gaza gane hakan. Rayuwa takan tafi ne cikin yanayin zuma da maɗaci ne. A sha zuma wani sa'in kuma maɗaci za a kwankwaɗa. Sai dai a mafi yawa takan kwankwaɗi maɗacin ne daga gurin abokanan zamanta, surukanta da ma kaɗin dangin mijinta. Bata da kima, bata da daraja, ana ƙyamarta, ana ƙyamatar duk wata mu'amala da ita. Ƙarara an nuna ba a ƙaunarta, ba a ƙaunar duk wata mu'amala da ita. Takan kau da kai ga duk irin abin da za a yi mata. Jarabta ce ta Ubangiji, ya riga ya ƙaddaro mata hakan. Banda haka yaushe ta taɓa tunanin rugujewar al'amura tsakaninta da yayanta? To ƙaddara Allah ya riga ya shiryo ƙaddarorin bawa tun kafin zuwan shi duniya. Tana ɗaukar wannan aure a matsayin ƙaddara, ƙaddarar da bawa ba shi da ikon guje mata. Ta tashi da rashin ƙwarin jiki ga kasala da tashin amai da kan addabe ta. Shi bai zubo ba kuma shi bai barta ta huta ba. Kusan makonni 2 tana cikin wannan yanayi, sai dai a yau har ya fi na ko da yaushe. Domin haraswa ta haraswa kuwa ba ta wasa ba, ta fita hayyacinta ainin. A wannan hali ya riske ta, yanayinsa ya sauya ya shiga damuwa. Safi, aman nan na menene? Me yake damun ki ne? Ko malaria ce? Ya shiga tuhumarta bayan da ya taimaka ta gyara jikinta ta langabe jikin hannun kujera. Ta galabaita da haka ta dinga amsa tambayoyinsa, sai dai duk ta ƙosa, hutu kawai take buƙata. Da kansa ya shirya ya ce maza zo mu je asibiti. Kin galabaita, aman nan yayi yawa. Ta ɗan turje domin hutun kawai take buƙata, ya dai lallaɓa suka tafi. Kai tsaye asibiti mai zaman kanshi da suke mu'amala da shi ya nufa a can anguwar Turawa GRA nesa da gari. Asibiti ne mai matuƙar nagarta da ƙwararrun ma'aikata. Ya yi nasarar samun ganin likitansa wanda kuma yake kula da iyalinsa, Dr. Abbas. Ya shiga yi mata tambayoyi bayan gaisawar da suka yi, take ya fahimci al'amuranta. Tun kan a kai ga gwaji ran shi duk ya ɓaci. Ya ce Safiya jira ni ina zuwa, ya ajiye ta a can wani sashi ya koma wajen likitan. Ya jima kafin ya fito, Nana duk ta ƙosa, tsoro ne ya shige ta, kada wani abu ya same ta. Yanayin da take ji a tare da ita yana bata tsoro. Tafe suke cikin mota ya biya wani famasi ya sai mata magunguna da likita ya rubuto. Da yake duk masu tsada ne sai a babban famasi za a same shi. Sannan ne ya samu relief ya kwantar da ita kan kujera tirisita cikin hanzari ya haɗo mata ruwan shayi mai kauri da gasasshen biredi mai kwakwa irin na Turawa. Da ƙyar ta iya kurɓar ruwan shayin, ji take ba ta ra'ayin komai, ya tabbatar dai ba za ta iya ci ba. Sai ya haƙura ya tsiyayo mata tataccen ruwa a kwaf ya haɗa da magunguna ya bata, ta dirje domin ko can bata son magani saboda ɗacinsa. Ya haɗo ta da lallashi, haba Safi, daure ki sha mana. Kin sa ni a matsala na kasa samun sukuni, daure ki sha ko na samu afuwa. Da dabara da ya dinga bata har ta shanye. Ba da jimawa ba bacci ya ɗauke ta. Ya mai da ita ɗaki ya gyara makwancinta ya kulle ƙofar ya nufi sashen shi da yake ba girkin ta ba ne. A nan ya tayar da ita ta cika ta gama batsewa, kawai jira take a zungure ta ta fashe.
Ya rasa mai zai ce mata. Suhaila bata da sauƙin mu'amala, babu sassauci a cikin al'amuranta. Ta inda Samina ta ɗan fita kenan, takan ɗan kau da kai mafi yawancin lokuta. Ya ayyana hakan a ransa, sai kawai ya samu wuri ya zauna yana so ya mata bayani, yana shakkunta duk kai kawan da ya yi da Safiya tana kallon sa. Dakatar da shi ta yi da hannu a lokacin da ya yi niyyar yin magana. Cike da ɓacin rai ta shiga furta. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'atu Kabir Kaki fatan alkhairi.